Fafatawa a Mexico da Canada da kuma Amurka. Za mu kawo muku labarai da rahotanni da kuma hirarraki game da gasar. A Najeriya, Majalisar Wakilai ta amince da dokar kafa rundunar 'yan sandan jihohi. Yayin da a jamhuriyar Nijar gwamnati ta rattaba hannu akan dokar hana auren jinsi guda. Yanzu kuma ga labaran dalla-dalla. An jima kaɗan ne za a fara bukukuwan buɗe gasar cin kofin duniya a birnin Mexico da ke ƙasar ta Mexico. To sai dai bikin na bana ya sha bamban da yadda aka saba gani a baya, domin dai za a gudanar da shi ne a ƙasashe uku, wato Amurka da Canada da kuma ita Mexico. Kamis Sale na ɗauke da ci gaban labarin.
A yau ne dai za a gudanar da babban bikin buɗe gasar a filin wasa na Azteca da ke birnin Mexico City gabanin karawa farko tsakanin Mexico da Afirka ta Kudu. Sai a gobe a yi bikin a birnin Toronto na ƙasar Canada a karawarsu da Bosnia, yayin da za a gudanar da biki na ƙarshe a Los Angeles na ƙasar Amurka gabanin karawarsu da Paraguay. Akwai dai shahararrun mawaƙa da za su nishaɗantar da sama da mutane 80,000 a filin wasa na Azteca da ke ƙasar Mexico, cikinsu kuwa har da shahararriyar mawaƙiyar wasanni Shakira da Burna Boy da dai sauransu. Mazauna nahiyar Afirka za su iya sauraron dukkanin bukukuwan buɗe gasar ta lashe kofin duniya kai tsaye a kafofin yada labarai na RFI. Baya ga ɓangaren nishaɗantarwa, a ɓangaren tattalin arziki kuwa ana sa ran cewar a ƙarshen wannan gasa za a samu kuɗin shigar da ya kama daga dala biliyan 11 zuwa 13, adadi mafi yawa da aka taɓa samu a ita wannan gasa.
To Mexico, wadda ke ɗaya daga cikin ƙasashe da ke ɗaukar nauyin gasar cin kofin duniyan ta bana, za ta fafata da Afirka ta Kudu a wasan buɗe wannan biki da za a yi a filin wasa mai cike da tarihi na Estadio Azteca. Wasan da ke zama maimaici na wasan buɗe gasar cin kofin duniya da aka yi a shekarar 2010 wadda ta gudana a ƙasar Afirka ta Kudu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da malamai tare da masu fafutuka ke gudanar da zanga-zangar neman kyautata rayuwarsu. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Mexico, wadda ke ɗaukar nauyin wannan gasa tare da ƙasashen Amurka da Canada, sun shirya tsaf domin bikin buɗe gasar a wannan Alhamis, inda nan ba da jimawa ba za a gudanar da ruguntsimin da ya ƙunshi fitattun mawaka da jarumai, a yayin da mai masaukin bakin za ta barje gumi da Afirka ta Kudu. Sai dai yayin da ya rage sa'o'i kaɗan kafin buɗe wannan gasa, dubun dubatar malamai masu yajin aiki da masu fafutukar kare hakkin ɗan adam da ƙungiyoyin al'umma na yankin sun tara manyan hanyoyi, inda suka kafa sansanonin tanti tare da neman gwamnati ta ɗauki mataki kan sauye-sauyen albashi da ƙarancin ruwan sha na cikin gida. Yayin da idanun duniya ke kan babban birnin, an tura jami'an tsaro fiye da 50,000 domin tabbatar da tsaron yankin. Jami'an hukumar FIFA sun tabbatarwa da jama'a cewa wasan zai gudana kamar yadda aka tsara, sai dai hukumomi sun ƙarfafa gwiwar masoya ƙwallon kafa da su garzaya filin wasa cikin gaggawa domin kaucewa cunkoson ababen hawa.
To 'yan wasan ƙasar Jamus sun yanke hukuncin biya wa magoya bayan su 600 kuɗaɗen tafiya domin mara musu baya a gasar cin kofin duniyar. Rahotanni sun ce farashin tikitin jirgin ƙasa ya kai kusan dala 13 daga birnin New York zuwa New Jersey, inda Jamus za ta kara da ƙasar Ecuador. Gwamnan New Jersey ya kara matakin ƙara farashin sufurin, inda ya zargi FIFA da ƙin tallafawa ɓangaren sufuri. Shugaban hukumar ƙwallon kafa ta duniya Gianni Infantino ya kare matsayin da suka ɗauka dangane da korar alƙalin wasan Somalia Umar Abdulkadir Artan daga gasar, abin da ya haifar da cece kuce daga sassan duniya. Infantino ya ce hurumin ƙasar da take ɗaukar nauyin gasar ne ta ba da biza ko kuma ta hana, yayin da wasu ke cewa FIFA ya dace ta yi tsayin daka wajen kare alkalin. Mun tuntubi tsohon alkalin wasan FIFA a Najeriya Alex Mana, kuma ga tsokacin da yi.
To wannan fa abun akwai takaici a cikin shi. Gaskiya ni tsohon alkalin wasa ne. Ni na iya tunawa sanda aka yi banning ɗin Najeriya lokacin Abacha, da Turawa suka yi banning namu daga zuwa ƙasashen Turai. Ni ban sani ba, lokacin ina riƙe da diplomatic passport dina, lokacin Kaduna State Government ne suka ban shi, sannan na je Abuja aka ban, aka mutunta ni. So ni ma I was among the diplomatic, duk inda ake zuwa gracias ake sa mani a passport ɗina, na je VIP lounge nake shiga. Sai nan kawai aka ce ina da wasa a Tunisia, zan bi ta Only Suit na Charles de Gaulle in wuce Tunisia, Sousse.
Ina zuwa nan Faransa, aka keɓe ni gefe ɗaya, aka ce mini ai an hana mu irin mu zuwa ƙasashen Turai. Sai ni ce a to ai ni FIFA nake masa aiki, ba zancen Turai ba ne ko ni Nigeria. I'm an ambassador to the whole world and I'm representing my country. Ya za a yanzu ku ce mani an keɓe ni? Suka ce okay, in haka ne in je, akwai special place for me. Aka je aka ce a saboda ina riƙe da ni dan FIFA ne kaza da kaza, na ba su ID card, suka ce mani in wuce. Shine yanzu nake jin takaici cewa FIFA ba za su iya kare nasu ba.
Tsohon alkalin wasan FIFA Alex Mana ɗan Najeriya kenan. To, ƙasar Amurka da Iran sun kai wa juna hare-hare a ci gaba da yaƙin da suke fafatawa tsakaninsu, yayin da shugaba Donald Trump ya ce zai ci gaba da kai hari muddin Iran take amincewa da yarjejeniyar zaman lafiya cikin gaggawa. A wata sanarwa da shugaban Amurka ya gabatar yau, ya sha alwashin kai munana hare-hare daren yau Alhamis, muddin ba a samu wani ci gaba ba. Sai dai wasu majiyoyi guda uku, ciki har da ƙungiyar ƙasashen Turai, sun ce ɓangarorin biyu na ci gaba da musayar wasiƙu dangane da shirin cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. Sakataren tsaron Birtaniya John Healey yau ya sauka daga mukaminsa sakamakon takaddama akan kuɗaɗen da ake kashewa ɓangaren sojin ƙasar, inda ya zargi Prime Minister Keir Starmer da ƙin cika alkawarin ba da isassun kuɗaɗe domin daƙile barazanar tsaron da ƙasar ke fuskanta. Murabutsin na bazata da kuma wata wasiƙa mai tsauri da ministan ya wallafa sun daɗa fito da takun sakar da ke tsakanin shugabancin tsakanin Prime Minister da masu adawa da shi a jam'iyyarsa. Manyan ƙasashen Turai tare da mambobin ƙungiyar G7 na neman hanyar sasantawa da shugaban Amurka Donald Trump a taron da za su yi a Faransa ranar Litinin mai zuwa, wanda shugaba Emmanuel Macron zai jagoranta. Wannan taro shine zai zama mafi girma tun bayan takun sakar da aka samu tsakanin Amurka da ƙawayenta sakamakon yaƙin da Isra'ila da Amurka suka kaddamar akan Iran a watan Fabrairun da ya gabata. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da dokar kafa 'yan sandan jihohi da gagarumar rinjaye, matakin da zai baiwa gwamnatocin jihohi damar kafa rundunar da za ta taimaka wajen magance matsalolin tsaron da suka addabi ƙasar. 'Yan majalisu 289 suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da dokar, yayin da guda ya ƙi kaɗa ƙuri'a, kuma babu koda mutum guda da ya ƙi amincewa da wannan ƙuduri. Domin sanin tasirin dokar, mun tuntuɓi masanin harkar tsaro a Najeriya, Aminu Bala Sokoto.
Wannan abu na san an jima ana ƙoƙari a ga cewa an yi abin nan. Akwai wanda suka yi hadde kudancin arewa a Najeriya da suka da irin wannan halaye sun daɗe saboda siyasa. To amma abin da an nan yanzu, mun san cewa akwai ƙarancin 'yan sanda, domin in ka wata local government duka kila in ka tara za ka tarar da kila dan sanda bai wuce 15 ba ko 20. Kaga wanda a wace local government ya za a yi a ce sun kula da abin da ke gudana har dai har ka tsaro. To amma dai ni a nau gani wannan abu ya shi da kyakkyawan manufa zai yi aiki, amma dai ba aiki na gaugawa ba, domin abin da an nan ka yi training na sanda har ya kai level din zai iya tashi a barkata wani abu, to gaskiya da ɗauki lokaci. Amma dai kuma duk da haka, in dai har an yi ne da kyakkyawan manufa kuma aka ba su ainihin waɗanda da aka yi training kayan aiki, aka kuma ba su abin nan na hakokinsu ba a take ba, aka bi duk ka'idodin da aka bi wanda za a taimaka mutum shi aiki ba tare da ya tsaya yana wani nuna wata damuwa ba, to ina ganin za a iya nasara. Amma dai gaskiya abin an yi shi kusan zan ce ya yi latti.
Masanin harkar tsaro Aminu Bala Sokoto kenan. To, al'ummar Hausawa mazauna Ibadan da ke Najeriya sun gudanar da zanga-zanga domin nuna rashin amincewarsu a game da alakanta su da masu satar mutane domin neman kuɗin fansa da sauran miyagun laifuffuka. Ibrahim Garba Karaye, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kasuwa a Ibadan, ya mana tsokaci a kai.
To hakikanin gaskiya mu dai Hausawa kowa ya san mu a jihar Oyo ba tun yanzu ba. Tun ma kafin Hausawa su yi yawa muna nan tare da Yarbawan da suke a Oyo State. Kuma muna zaune lafiya. Hakikanin gaskiya waɗannan mutane masu shigowa suna yin wannan abu, mu ma abin yana damun mu. Tunda mu ma kamar 'yan ƙasa ne a wurin. Me ko 'yan ƙasa za a iya cewa indigene ne, tunda muna da takardunmu na zama 'yan ƙasa a wurin. So amma bakin da suke zuwa suna shigowa su ne mana wannan abu, mu ma hankalinmu a tashe yake. Tunda babu Yadda za a wurin da kake neman abinci ya zamanto an shigo ana yi maka irin waɗannan abubuwa haka, ba yadda za a yi hankalin mu ya kwanta. So shi sa muka fito muka yi zanga-zanga don barranta kanmu da waɗannan mutane da ake zargin cewar mu ke yin wannan abu. Duk wanda yake tare da mu ya san cewar mu mutane ne masu son zaman lafiya. Daga sarakunan su na Yarabawa gaba ɗaya zuwa sarakunan mu na Hausawan da suke jihar Oyo, an san mu, mun san kowa, muna su zaman lafiya ne, ba mu son tashin hankali. Neman abinci ne ya kawo mu jihar Oyo, kuma shi muke nema.
Ibrahim Garba Kara yake nan, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kasuwan Ibadan. Wata babbar kotu a jihar Plateau da ke Najeriya ta ce duk wani bahaushen da aka haifa a Jos ya kuma rayu a birnin ɗan ƙasa ne, saɓanin yadda ake kiransu a matsayin baƙi. Mai shari'a C. Dollon na kotu ta 17 da ke birnin Jos ya gabatar da wannan hukuncin sakamakon ƙarar da Alhaji Baba a Kawo, tsohon ɗan majalisar wakilai, gabatar bayan hana 'ya'yansa takardar 'yan ƙasa a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Dollon ya ce kuskure ne a baiwa waɗanda aka haifa a garin shaidar zama maimakon shaidar zama ɗan ƙasa. 'Yan Najeriya 270 ne suka isa birnin Lagos daga Afirka ta Kudu domin kaucewa ci gaba da harin da ake kaiwa baƙi 'yan ƙasashen ƙetare da ke zama a ƙasar. Daraktan tsare-tsare na hukumar agajin gaggawa Muhammad Olatunde ya ce jirgin da ke ɗauke da 'yan Najeriya ya sauka ne da asuba a tashar jiragen Lagos, kuma tuni kamfanin MTN ya rarraba musu naira 100,000 domin tafiya gida. A ƙasar Kamaru, kamfanin simintin Simekan Figel ya sanar da dakatar da ayyukansa bayan da aka fuskanci datsewar wutar lantarki. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
Shekara ɗaya da soma aiki masana'antar simintin na ɗaya reshen kamfanin Lafarge Holcim Maroc Africa, a wata sanarwa da ya aiki zuwa abokanin hulɗa, ya sanar da dakatar da ayyukansa saboda ƙarancin wutar lantarki da ke shafar arewacin ƙasar gabaki ɗaya. Kamfanin da tuni ya samu labari daga kamfanin rarraba wutar lantarki na Sokadel da cewa za a fuskanci matsalar makamashin wutar lantarki musamman arewacin ƙasar, wanda kuma zai kawo cikas ko tsaiko ga harkokin yau da na kullum, kama daga manyan kamfanoni da ƙananan masana'antu. Mafita ga kamfanin simintin ita ce ta dakatar da ayyukansa kamar yadda yake a rubuce a sanarwar da ya fitar. Ya zuwa nan lokaci kamfanin simintin bai bayar da wani lokaci da zai komawa aiki ba. Dakatar da ayyukansa kamar yadda yake a rubuce tamkar koma baya ne wanda zai jefa da dama daga cikin mutanen yankin cikin halin kakanikayi.
Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta rattaba hannu akan dokar haramta auren jinsi ko kuma mu'amalar jinsi guda, wanda aka tanadi hukuncin ɗaurin da ya kai shekaru 20 akan duk wanda aka samu da aikata laifin. A ƙarƙashin sabuwar dokar, alkali na iya ɗaure wanda aka samu da laifi daga shekaru 5 zuwa 10 tare da cin tara. Dokar ta kuma ce duk waɗanda aka samu da laifin yin auren jinsin za su fuskanci hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International, kuma kuna iya bibiyan mu ta kafar Facebook da kuma Twitter. Likitoci sun shiga yajin aiki a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a daidai lokacin da ake fama da annobar Ebola. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Likitocin na Congo sun ce sun shiga yajin aikin ne daga yau Alhamis domin tilastawa mahukunta sauraro da kuma biya musu bukatun da suka hada da ƙarin albashi da kyautata musu yanayin gudanar da ayyuka. Likitocin sun kuma buƙaci ƙara yawan kuɗaɗen kasafin da ake warewa fannin lafiya a Jamhuriyar Congo domin kawo ƙarshen matsalolin da ɓangaren ke fuskanta a dalilin ƙarancin kuɗaɗe na gudanarwa. Duk kuwa da irin maƙudan kuɗaɗen da suke jin labarin ana warewa fannin lafiyar a ƙasar, ciki har da dala miliyan 20 da gwamnatin Amurka ta sanar da miƙawa a baya-bayan nan. Matakin yajin aikin da likitocin suka shiga na zuwa ne a daidai lokacin da fannin kiwon lafiya ke fuskantar ƙalubale daban-daban a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ciki har da annobar Ebola da ta sake barkewa a ƙasar. A ƙoƙarin ganin ta daƙile yiwuwar shafe tsawon lokaci cikin yajin aikin, gwamnatin ta Congo na ci gaba da tattaunawa da shugabannin likitoci domin samun matsaya, waɗanda suka ce babu wanda zai ci gaba da aiki illa waɗanda ke baiwa marasa lafiya kulawar gaggawa domin ceton rai.
Wani bincike da ƙungiyar Global Witness ta gudanar ya gano yadda manyan kamfanonin duniya irin su Microsoft da Amazon da kuma Sony ke sayan ma'adinan da aka haƙo a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ke fama da tashin hankali ta barauniyar hanya.